A cikin labaran za ku ji cewa wata kotu a nan Kano ta yi watsi da umarnin dakatar da Ganduje a matsayin shugaban APC na ƙasa. Shugaba Tinubu ya kira da samar da runduna ta musamman Afirka domin yaƙi da safarar makamai. Babban sifeta 'yan sanda Jonathan sun samu saɓanin ra'ayoyi kan kafa 'yan sandan jihohi a Najeriya. Da ƙetare kuwa, Firaministan Birtaniya ya dage kan rage kwararar bakin haure. Mai sauraro, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa. Yau dai muna Litinin 13 ga watan Shawwal, shekara ta 1445 bayan hijiran fiyayyen halitta, daidai kenan da 22 ga watan Afrilu shekarar 2023 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran. Wata babbar kotun jihar Kano da a baya ta tabbatar da dakatar da Dr. Abdullahi Umar Ganduje a matsayin ɗan jam'iyyar APC tare da hana shi ayyana kansa a matsayin shugaban jam'iyya na ƙasa, ta yi watsi da umarnin na farko. Idan dai za a iya tunawa, masu ƙara Haladu Gwanjo da Laminu Sani Bargoma da suka yi kirarin cewa su ne shugaban jam'iyyar APC da kuma sakatare a mazaɓar Ganduje a ƙaramar hukumar Dawakin Tofa a nan jihar Kano, sun ba da umarnin dakatar da Ganduje. To sai dai kuma a wani yanayi na daban, alkalin kotun mai shari'a Usman na Abba ya yi watsi da umarnin da aka bayar a baya. Daga nan ne ma alkalin ya ɗage sauraron wannan kara har zuwa 30 ga watan Afrilun 2024. To nan kuwa, gwamnatin jihar Kano ta ce ta gamsu da shirin ta na ciyarwa a makarantu. Kwamishinan ilimi Umar Haruna Doguwa shine ya bayyana haka a lokacin da ya kai ziyarar bazata a wasu makarantun sakandare da firamare na jiha. Doguwa ya ce ya ji daɗin abincin da aka raba a sakandaren 'yan mata ta gwamnati da ke Kura da makarantar sakandaren mata ta gwamnati ta Shekara, saboda haka ya buƙaci ɗorewar tsarin. A cikin wata sanarwa da mai magana da yawun ma'aikatar ilimi Balarabe Kiru ya fitar, Doguwa ya yi kira ga dukkan malamai da ma'aikata da ke ƙarƙashin ma'aikatar da su jajirce wajen ganin gwamnati mai ci ta inganta fannin ilimi. To nan kuwa, ƙasa da kwanaki 4 da rahoton da Arewa Rediyo ta yi akan asibitin Nuhu Bamalli da ba a kammala ba, kwamishinan ayyuka na jihar Kano Injiniya Marwan Ahmad ya ba da wa'adin makonni 2 ga ɗan kwangilar da ke aikin gyaran asibitin Bamalli Nuhu da ke Ƙofar Nasarawa, ƙaramar hukumar Birni. Ya bayar da wa'adin ne bayan wani rangadin da kwamishinan ya jagoranta a ranar yau, biyo bayan rahoton Arewa Rediyo na musamman wanda mai da hankali kan jinkirin da aikin ke fuskanta.
Ba mu san abin da ya wakana ba muka samu irin wannan labari mara daɗi, amma yanzu mun shigo kuma dama mun riga mun san cewa mafi yawancin gurin nan an gama aikin nan. Abin da ya kamata a yi shine mu kira wasu ma'aikatan lafiya su kawo kayan aiki su gaba da amfani da guraren nan. A yau mun ba wa ɗan kwangilan nan wa'adi na sati 2 gama aikin nan gaba kiɗe kusa ganin gurin, dan kamata ya ce aikin nan an riga an gama shi tuntuni. In kuma ba zai iya ba, to za mu nemi wanda zai zo gama wannan aiki.
Kwamishinan ya kuma bayyana cewa za a kammala wani ɓangare na asibitin tare da miƙa shi ga ma'aikatar lafiya ta jihar nan da mako guda. Ya ƙara da cewa rashin cika wa'adin zai sa gwamnati ba ta da wani zaɓi da ya wuce ta kori ɗan kwangilar tare da mai gurbin sa da wanda ya dace. A wata zantawa da wakilin na fadar gwamnati Abdulrahman Balarabe Isa, Injiniya Marwan ya yaba wa Arewa Rediyo bisa wannan rahoto wanda ya bayyana a matsayin tunatarwa domin magance tsaikon da ake samu daga 'yan kwangila.
Jinkiri da ya kawo daga ɓangaren mu ne gaskiya, saboda ran wani canje-canje da muka samu daga management dinmu, kuma na biyu muka dan yi tafiya gaba ɗaya team din, saboda muna yi duk ƙarshen shekara haka, to shi yasa muka samu wannan dan jinkiri. Amma insha Allah mu yadda kuka gani mun dawo aiki, kuma za mu gama shi yadda aka ba mu umarni ƙasa da sati 2. Insha Allah muna sa rai za mu gama a ƙasa da sati 2.
Tunan kuwa, gwamnatin tarayya ta ce za ta yi tattaunawa da tuntuɓar juna dangane da kafa 'yan sandan jihohi. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya yi wannan alkawarin ne a yau Abuja yayin da yake bayyana buɗe taron tattaunawa na ƙasa kan harkokin 'yan sanda a madadin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Ya bayyana ƙudurin gwamnati na tabbatar da sauye-sauye masu ma'ana da za su ƙara ƙarfin rundunar 'yan sanda a Najeriya. A nasa ɓangaren, wanda ya shirya taron, kakakin majalisar wakilai Tajudeen Abbas ya bayyana fargabar cewa akwai ɗabi'a 'yan siyasa na yin amfani da ƙarfin ikon 'yan sanda da jihohi da kuma take haƙƙin 'yan ƙasa.
Tare kuwa, babban sifeta janar na 'yan sanda Kayode Egbetokun ya yi amannin cewa Najeriya ba ta yi girma da ƙarfin samar da 'yan sandan jihohi ba, duk da ɗimbin ƙalubalen tsaro da ake fuskanta. Ya bayyana haka ne da yammacin yau a yayin taron ƙasa kan tsarin 'yan sanda da aka gudanar a Abuja, wanda shugaban majalisar wakilai Tajuddin Abbas ya shirya. Babban sifeta wanda IG Ben Okolo ya wakilta ya ce akan batun 'yan sandan jihohi, rundunar sandan Najeriya har yanzu bata kai girma ko kuma ƙarfin aiwatarwa ba. Ya lissafa matsaloli da dama, ciki har da yiwuwar 'yan siyasa za su riƙa yin amfani da 'yan sandan na hanyoyin da ba su dace ba. To hakan da yana zuwa ne kamar yadda ya ba da shawarar cewa gwamnatin tarayya ta haɗa jami'an tsaron farin kaya da kuma hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta ƙasa da 'yan sanda, domin hakan zai yi tasiri. Egbetokun ya bayyana haka ne a wajen taron tattaunawa akan harkokin 'yan sanda na ƙasa da majalisar wakilai ta shirya a yau a Abuja. Ya bayyana cewa 'yan sanda na fama da rashin isassun horo da kuma rashin isassun ma'aikata. Maimakon samar da 'yan sandan jihar, Egbetokun ya buƙaci masu kira da 'yan sandan jihar da su yi ƙoƙarin haɗa hukumar tsaro. Shi ne da yake magana a taron 'yan sandan jihohin, wato tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan ya ce babu yadda Najeriya za ta iya samun tsaro idan har jihohi ba su da 'yan sandan su. A tattaunawar kwana ɗaya da majalisar wakilai ta shirya yau Abuja, Jonathan ya ce batun yana da matuƙar muhimmanci, inda ya ce babu buƙatar a yi muhawara idan ana buƙatar a samu 'yan sandan jiha. Tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan ya bayyana cewa yayin da ake tattauna kan batun 'yan sandan jihohi, to dole ne kuma a yi la'akari da wasu matakai domin ganin ƙasar nan ta inganta. Ya ce dole ne a sauya ayyukan hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC yayin amfani da 'yan sanda a zaɓe. Dole ne ta yadda 'yan siyasa ba za su yi amfani da 'yan sandan jiha ba wajen amfani da su ko kuma tsoratar da abokan hamayyar siyasa. Tani kuwa, shugaban ƙasa Bola Tinubu ya sake nanata kira da aka kafa rundunar kiyaye zaman lafiya a yankin cikin gaggawa domin yakar duk wata barazana da ta kunno kai a Afirka. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi wannan kiran ne a wajen buɗe taron yaƙi da ta'addanci na Afirka da aka yi wa Abuja, inda kuma ya bayyana cewa hakan zai taimaka wajen daƙile safarar manyan makamai. A cewarsa, dole ne a kawar da ta'addanci saboda barazana ga manoma daga gonakinsu da kuma yara daga makarantu da 'yan kasuwa daga inda suke rayuwa. Ya kara da cewa yaƙi da ta'addanci yana buƙatar a haɗa kai tare kuma da magance tushen matsalolin. To da muka dawo nan Kanon Dabo kuwa, wasu mutane da ake kyautata zaton 'yan bindiga ne a daren jiya sun kai sumame a wasu sassan Sabon Gari da ke karamar hukumar Fagge a nan jihar Kano. A cewar wani ganau da ya magana wanda ya buƙaci a saka sunansa, ya ce harin ya fara ne da misalin ƙarfe 8 na daren ranar Lahadi da wasu gaggan matasa ɗauke da wuƙaƙe da kuma bindigogi.
Jiya ne misalin wajejen isha, wasu yara da yawa, matasa ne, suna da yawa, sun kai kimanin su 100 da wani abu, suna da yawa. Wajejen Ibo Road suka shigo ta Middle Road tare da miyagun makamai, dina su waye shiga shagunan mutane, gidajen mutane, suna faffasa shago, suna da ƙarfi sai karfan waya. Idan kuma ka tsaya ka zaka musu abin nan garage, sai su buga ma wuka. Amma ni da na ga sai na gudu na shiga HK Road, har suka zo nan wajejen HK Road by Court Road, suna karɓan wayoyin mutane. Fat abokina ma yadda suka buga mai wuka jiya, suka karɓe wayarsa.
Da aka tuntuɓi kakakin rundunar sanda jihar Abdullahi Haruna Kiyawa, wanda ya tabbatar cewa ya sami ƙorafe-ƙorafe kan wani lamari. Ya kuma ƙara da cewa halin yanzu ana ci gaba da bincike kuma za a gurfanar da waɗanda suka aikata wannan aika-aika. Rikicin siyasar jihar Rivers dai bai nuna alamun raguwa ba, ganin cewa majalisar dokokin jihar ta sake yin watsi da gwamna Siminalayi Fubara tare da kafa wata babbar doka a jihar. Majalisar a zamanta na yau ta yi watsi da gwamnan tare da yin wani babban gyara a dokar ƙananan hukumomin jihar Rivers, wanda ba su damar tsawaita wa'adin shugabannin karamar hukuma. Idan dai ba a manta ba, watan Maris ne gwamna Fubara ya ki amincewa da ƙudurin dokar gyaran ƙananan hukumomi bayan da 'yan majalisa suka miƙa masa. A cewar majalisar, kashi 2 bisa 3 na 'yan majalisar sun kaɗa ƙuri'ar tsige gwamnan tare da amincewa da ƙudurin ya zama doka. Gwamnatin tarayya ta kaddamar da wasu manufofi na inganta lura da iyaye mata da kuma jarirai. An dai tsara jagororin ne domin samar da wayar da kan jama'a da samar da tattaunawa akan mafi kyawun dabaru da ayyukan da ake inganta lafiyar mata da kuma jarirai a faɗin ƙasar nan.
Wannan jagororin sun shafi akalla mata masu juna biyu miliyan 7 da kuma akalla jarirai miliyan 6 da aka haifa a shekara. Da yake jawabi a wajen kaddamar da ka'idojin, ministan lafiya da walwalar jama'a Farfesa Muhammad Pate ya bayyana cewa akwai yiwuwar a samu zaman lafiya a ƙasar nan da tunawa da ranar iyaye mata ta 2024 da ake yi a kowace shekara na 11 ga watan Afrilun 2023. Tukar da ku shafa labaran na zo muku ne kai tsaye daga nan mita 93.1, kuma kuna da damar da za ku bayyana ra'ayin ku kan labaran da muke kawo muku ta shafukanmu na sada zumunta Facebook da kuma WhatsApp. To madalla. Daga ƙasashen ƙetare kuwa, a yau ne wata kotu a Afirka ta Kudu ta amince da wata sabuwar jam'iyyar da ke samun goyon bayan tsohon shugaban ƙasar Jacob Zuma ta yi amfani da suna da kuma tambarinta a babban zaɓen ƙasar na watan Mayu. Wani matakin ya yi watsi da zargin satar tambari da jam'iyyar ANC mai mulkin ƙasa ta yi. Wata babbar kotu a birnin Durban ta yanke hukuncin goyon bayan jam'iyyar MK a karawar da aka yi tsakanin Zuma da kuma tsohuwar jam'iyyarsa ta ANC mai mulki. Jam'iyyar ANC dai ta yi ƙoƙarin hana sabuwar jam'iyya mai shekaru 82 amfani da sunan MK bisa zargin satar fasaha. Sunan jam'iyyar adawa ta MK daidai yake da na reshen jam'iyyar ANC wanda Nelson Mandela ya jagoranta daga gudun hijira a lokacin mulkin yaƙi da wariyar launin fata. To sauran sassan duniya kuwa, Firaministan Birtaniya Rishi Sunak ya yi alkawarin cewa za a fara jigilar masu neman mafaka zuwa Rwanda a cikin makonni 10 zuwa 12, yayin da shirin tsallaka mataki na ƙarshe a majalisar dokokin ƙasa. Sunak dai ya faɗa wani taron manema labarai a yau cewa gwamnati a shirye take. Firaministan ya ce yana da muhimmanci a hana karuwar samun adadin masu neman mafakar da ke tsallakawa zuwa Ingila daga ƙasar Faransa a cikin ƙananan kwale-kwale. Sunak ya ce daga ƙarshe majalisar za ta amince da ƙudurin doka game da kare ƙasar Rwanda ga masu neman mafaka bayan makonni da dama da aka kwashe ana kai komo tsakanin majalisun guda biyu. To fagen kasuwanci kuwa, wasu alamu masu ƙarfi na
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Wasu alamu masu ƙarfi na nuni da cewa kamfanonin jiragen sama na cikin gida na iya rage farashin tikitin fasinjoji saboda shirin fara samar da man jirgin sama wanda aka fi sani da Jet A1 na matatar man Dangote. Bisa la'akari da cewa an samu yawaitar ƙarin farashin man jiragen sama a cikin shekaru 4 da suka gabata. Hakan da ya tilasta wa kamfanin jirage na cikin gida ƙara wannan farashi na tikiti. Jaridar Vanguard dai ta ruwaito cewa fasinjojin na iya fuskantar raguwar farashin tikitin a jiragen su. To nan kuwa, hukumar kare haƙƙin mai saye ta ƙasa ta gamu da tarjiya a wani rukunin gidaje da ke ɗauke da wani gidan cin abinci da 'yan ƙasar Sin da ake zargi da saɓa wa ƙa'idojin kasuwanci. A yayin da yake kulle da makullai, mataimakin manajan wurin wucin gadi na abinci a gidan Sunusu Shaibu ya ce an bayar da hayar wurin ne ga wata 'yar ƙasar China da ake kira Sindi ba tare da wata yarjejeniya ba cewa za su sayarwa abokan hulɗa 'yan ƙasar Sin wannan kaɗai. Darakta mai sa ido da bibiya da kuma bincike a hukumar kare haƙƙin mai saye da sayarwa, Bola Dele Adenika, a lokacin da take mai da martani akan wannan lamari ta ce an karya ƙa'idoji da dama. Ta yi alƙawarin cewa za a gudanar da bincike mai zurfi kuma duk wanda aka samu da laifi to za a gurfanar da shi a gaban kuliya. An ci gaba da mai da martani akan ƙwallon da Barcelona ta lokacin da ta sha kashi a hannun Real Madrid da ci 3-2 a daren jiya a Bernabeu. Rashin da wato ƙwallon da ci gaba da ya hana Barcelona zira ƙwallo a fili a hannun Lamine Yamal a mintuna 28. Dr. Davidon da alkalin wasa da ƙwallon kafa, lamarin da ya haifar da fushin 'yan wasa da magoya bayan su. Da yake mai da martani a wata tattaunawa daban-daban da wakilin Ozama Rashid a yau Kano, yadda wasu masu sha'awar ƙwallon kafa suka mayar da martani.
Wannan lamarin ya ƙara
Ku saurari labarin wasanni.
Wannan lamarin da ya ƙara nuna rashin nasara a gasar La Liga a matsayin babbar gasar Turai ta yanzu ba a cimma manufa ba. To nan kuwa an shigar da Andrew Cole da John Terry cikin babban fili na Premier League a wata sanarwa da ta fitar a yammacin yau. Babban jirgi na Ingila ne ya ce an zaɓo mutanen guda biyu daga cikin jerin sunayen tsofaffin 'yan wasa guda 15 bayan ƙuri'un da magoya bayan su suka kada a duniya. Sun haɗu da Ashley Cole, wanda shi ma ya sami lambar yabo mafi girma a gasar a wasannin a wannan shekara, kuma ya zama na 23 da kuma 24 da aka gabatar.